Sunana Nuruddin Muhammad Usman. A masana'antar shirin fina-finai an fi sani na da Nura MC Khan. Ni an haife ni a Katsina ne, amma na girma a Kaduna ne, a Kaduna ne makaranta na, kuma Kaduna nake zama tare da iyalai na. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihina. To, ni ma'aikacin gwamnati ne, ina ɓangaren lafiya, sannan kuma ina producing film, ina acting. Wani lokaci na kan ɗan taɓa waƙa, amma sai ya zama dole. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na.
To, duk inda kika ji Khan, kin san suna ne daga India.
Wato ni ma'abocin kallon Indian film ne tun ina ƙarami. Kuma tun muna yara ake nuna mana ai in ka ji Khan a India ana nufin musulmi ne, Muhammad. So tun daga lokacin kuma ni ma'abocin kallon irin fim ɗin su Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Salman Khan, duk wani Khan family ɗin. Sai ni ma I feel like irin ina cikin wannan family ɗin. So daga nan ne na samu wannan nickname ɗin. Well, kamar yadda na faɗa miki, tun ina yaro ni ma'abocin kallon Indian films ne because if I can remember, a da ba mu da wasu fina-finai da suka wuce Indian film kafin a fara fina-finan Hausa. So duk lokacin da muka kalli Indian film, za mu fita mu ɗan shiga cikin wani kango a unguwarmu. Duk abin da muka gani an yi ruwa, mu je muna kwaikwayo, muna kwaikwayo. To daga nan na fara developing interest kan film. So ana nan, ana nan, ana nan, wataran kawai kwatsam sai na tsinci kaina a wajen shirin fina-finai. Sai na nuna ra'ayi ina so na yi. That was a kamfanin Lera Film Production, if I can remember. Akwai wani mai gidana, yana ganin shi ne na farko da ya fara saka ni a cikin film. The very first time an ɗauke mu wajen mu biyar ne. Aka ba mu wani role, sai ya zama irin ni ne na ba da abin da ake so. Irin Allah ya ji kan daraktan farko a kaɓa sunan ya ɗan kwanta mun, ya daɗe da rasuwa, ɗan Jos ne, da shi da Awal George su ne suke daraktan fim ɗin. Su irin yadda suke ta yaba mun yadda na yi role ɗin, sai abin ya ƙara shiga na sosai. Daga nan aka fara, so muna yi dai, muna yi, a ɗan kira ka nan ka je ka ɗan yi ɗaya biyu, a kira ka nan, a kira ka nan, har Allah ya sa mu ma dai muka zo muka fara sa kuɗin mu muna. To, ni fina-finai guda ɓangare biyu nake. Ina ɓangaren English film, ina ɓangaren Hausa film. Though ni na fi ƙarfi a ɓangaren Hausa film, amma da ɗan wasu challenges suka zo, sai na karkata na koma a ɓangaren English film. Kuma yanzu in kika ce fina-finai nawa ne, gaskiya ba zan iya faɗa ba. Saboda da dai ina rubuta, amma na ma zo na yi missing calculation. Ba zan iya cewa ga adadin fim da yi ba, sai dai kawai inda suna kika buƙata zan ɗan iya mentioning few. Fim ɗin da na fara yi shine na faɗa miki a though fim ɗin bai fita ba. Tun da aka yi fim ɗin har ya zuwa yau bai fita ba, amma haɗa jarumai da yawa a ciki, because lokacin na yana gani na gana a cikin jarumai shine ake ce ma Dodo. Fim ɗin ya samu,
especially waƙan da aka yi a fim ɗin, ya sa fim ɗin ya samu ɗaukaka.
Duk da fim ɗin bai fita ba. Fim ɗin ana ce mai Dodo, shine za ku ji ana wani waƙa, "'Yan makaranta tarbiyya ba kamar yau, 'yan makaranta malamai suna koya mana tarbiyya, wasa wasa." So that was the first film da ni na fara yi, na fara fitowa a ciki. Daga nan kuma dai tafiya ta tafiya har ni ma dai na fara
yin nawa.
Na yi abubuwa da yawa ɓangaren abin da ya shafi ayyuka. Ni tsohon bakanike ne, sannan na bar mechanic saboda ina gyara manyan motoci. Na zo na daina, na koma computer school, na je na yi diploma, na gama, na tsallake na koma wani makaranta, na je na yi accounting and auditing, shi ma na yi diploma,
shi ma na ajiye shi a gefe.
Na zo na samu aiki da gwamnati a ɓangaren health. So kuma sai na ga cewa a to
ɓangaren health wani professional aiki ne wanda idan baka karanta ba,
babu yanda za a yi ka yi wani abu, haɓaka wani abu na abu a gani a ciki. Therefore, I have no option.
Dole na koma na canza kada, Na je na koma science student, na je na yi karatu har na zama cikakken ma'aikacin lafiya mai license.
Wannan amsan dai to, abin da yake motivating dina shine kawai yau in zo set, in ga na haɗu da actoci, mun buga role, an buga, kowa ya nuna iya gogewar shi, sannan a koma gefe a zo a kalla in ga cewa eh, lallai na yi, babu errors, amma da kwai errors ɗin kaɗan ne. So yana da shi ya burge ni, ya fi motivating ɗina. Gaskiya abin da yake sa da farin ciki shine kullum da safe idan na tashi zan fita, yarana suna jin alamar zan fita za su ce, "Daddy, Allah ya tsare ka, je lafiya ka dawo lafiya, abin da ka je nema Allah ya baka. Dan Allah Daddy, ka samo mana halak." So wannan abin, in fact, shi yasa yarana ma bana tura su YouTube because I don't want to miss irin wannan addu'an da suke. Family na su ce, "Ha, Nura, ah, yaran shi ai baya so ya ba da." Wallahi ba wani abu ba ne, kawai saboda addu'an nan da suke. Wannan abin yana mun daɗi matuƙa fiye da komai. Sannan in tashi in je gurin mahaifiyata, ita ma ta yi min addu'a makamancin wannan ko fiye da wannan. So ba da abin da yake burge ni illa irin wannan abu na yes.
A babban burina shine in ga cewa ni ina taimaka ma mutane. Duk wanda ya zo ko ya gani ya ji cewan yana buƙatar wani taimako a wajena kuma yana ganin zan iya, idan har Allah ya bani dama ya tambaye ni, in cika mai wannan burin nashi ko in biya mai buƙatar nan nashi. Wannan, in fact, ba ni da wani buri da ya wuce haka. To, wallahi, masu kallo na su ne masoyan ban because ba za mu iya yi ba tare da su ba. Kuma su suke motivating ɗin, su suke jinjirin ɗin. Da na je wajen da, "Hey, Nura MC," a sai in dinga jin daɗi. A dinga in dinga jin daɗi. A Khalifa in dinga. So can't live without them. Ba za mu iya yin rayuwa ba tare da su ba. Duk abubuwan da muke saboda su ne, therefore ina so in ce musu ku ci gaba da nuna mana ƙauna, ci gaba da nuna mana so, kuma ku yi haƙuri da kurakurai da muke yi a matsayin mu da ɗan adam, mu ajizai ne. Wannan shine saƙona gare ku. Ina so in faɗa muku ni ma ina ƙaunar ku a koda yaushe.